Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata ko baiwa. Babi na 42. Mami matsowa ta yi kusa da gadon da Dije ke ciki. Khadija, Mami, Mami zaro ido ta yi tare da ƙara damƙe hannun Dije. Khadija, kin gane me kika ce? Mami, ta yaya ba zan gane ki ba? Alhamdulillahi Allah mun gode maka Allah abin godiya. Mami nuna mata Dadi ta yi da Fatima duk ta ambace su. Ammar tunani yake to me ya samu Dije Mami suke ta murna haka? Mami juyawa ta yi wajen Haidar tare da nuna ma Dije Haidar. Wannan fa Khadija kin san shi? Mami ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Wai Mami me ke faruwa yau kuka iso Legas ne ban sani ba? Khadija a Kano muke ba Legas ba. Haidar cikin fara'a ya ce alhamdulillah Mami ta dawo cikin hankalinta, bari na kira dakta. Bayan minti 30 irin hakan na faruwa sosai in mutum ya manta tunanin shi. Wani za ka ga cikin sati ɗaya ko kwana ɗaya ya dawo, wani wata shekaru masu yawa, wani kuma har abada. Amma in ana ƙoƙarin tuna ma mutum abin da ya faru rayuwarsa ta baya a hankali tunanin shi zai dawo. Ko kuma ya ga abin da ya firgita shi, kun ga ita sanadiyyar buguwar da kanta ya samu memory ɗinta ya dawo daidai. Ta tuna ko ita wace ce ta yanzu. Tunaninta ya dawo, dole sai ana faɗa mata abin da ya faru can baya lokacin da tunaninta ya gushe. Yanzu zuwa kwana 2 za mu iya sallamar ku babu wata matsala. Mami amsar twins ta yi ta ɗora ma Dije a jiki ta ce, Dije, Khadija ga 'ya'yan da Allah ya albarkace ki ke da su ki gansu. Dije bin su da kallo ta yi sannan ta ɗora idonta ga Mami. Mami wai me ke faruwa da ni, me ya same ni, ko na yi hauka ne, har yaushe na haife su Mami, a yaushe me ke damuna? Ki kwantar da hankalinki Khadija, ki ƙara samun lafiya zan miki bayanin komai kin ji ko? Kar ki saka damuwa kin ji? Dije ƙura ma twins ido ta yi su ma suna kallon ta. Tuno maganganun da suka wakana ta yi cikin kunnenta. To yanzu menene matsayinsu, ba su da uba ne kamar yadda Ammar ya faɗi hakan? Ɗago fuska ta yi, dama jingine take da filo, kallon Ammar ta yi da idon shi ke kanta. Kuka ta fashe da shi tuno da abin da ya faru. Mami rarrashinta ta fara yi tare da kallon Ammar. Fita daga ɗakin nan. Cikin wata murya ta ban tausayi Ammar ya fara magana, me yasa Mami? Ni dai na ce ka fita kafin raina ya ɓaci, gabaki ɗaya asibitin ma bana buƙatar ganin ka. In ba haka ba za ka haɗu da ɓacin raina da baka taɓa gani ba. Mami tana kallo lokacin da Ammar ya goge hawaye. Shi kenan Mami, ba na son ranki ya ɓaci, kuma na san dalilinki na faɗar haka. Zan kasance mai bin umarninki, ɓacin ranki gare ni tamkar ana zuba min tafasasshen ruwan dalma ne, zan fita. Ammar juyawa ya fita, Dadi kallon Mami ya yi. Mami sadda kanta ƙasa ta yi kawai tausayin ɗanta ne fal a ranta. Amma ta hakan zai gane kuskurensa da ya yi. Haidar ya turo ƙofar ɗakin ya shigo tare da sallama, dama bai nan an kira shi ne, Mami ya jikin nata ne? Alhamdulillah, masha Allah haka ake so. Dije kallon Haidar ƙarami ta yi sannan ta kalli Haidar da ke tsaye gabanta ne ya faɗi. Cikin kyarmar murya ta fara magana. Mami menene alaƙa ta da wannan don Allah? Khadija ki kwantar da hankalinki, na san abin da kika gani kika ce hakan, wannan wani iko ne na Ubangiji tare da wani ɓoyayyen lamari. Ki yi tunani mana lokacin da kika bar gidan Ammar ba akwai ciki jikinki ba, don haka kar ki damu. Dadi matsowa ya kusa da gadon da Dije take. Khadija kada ki saka kanki a damuwa kin ji, sannan ki kwantar da hankalinki. Kada na sake na ga kin yi kuka. Dadi ɓangaren Ammar ya juyo. Haidar ka kwantar da hankalinka kai ma ka ji. Akwai ɓoyayyen lamari jikina ya bani hakan. To Dadi. Haidar ban kwana ya yi wa su Mami zai je Kaduna amma zai yi kwana 3 ne zai dawo. Ammar yana fita mota ya shiga fuskar nan tasa cike da hawaye. Ƙara tsanar Fina yake yi a cikin ranshi, babu wadda ta ja mishi sai ita. Tari ya sarƙe shi, tsayawa ya domin ya kasa tuƙi har ya samu ya lafa. Yana dubawa ta gilas ɗin mota jini ya gani bakinsa ya razana. Gogewa ya da hankacif sannan ya ja motar. Bayan kwana 3, Dije ta warware kamar bata taɓa ciwo ba, amma duk lokacin da ta ga Ammar ko ya take cikin farin ciki sai ta sauya fuska daga yadda take. Ammar tuni ya lura da hakan, ya ɗauka zai shawo kanta da wuri amma ina ya ga hakan ba za ta yiwu ba. Tuni an sallamo ta daga asibiti ta dawo gida. Ita da Fatima ne zaune a falo, Mami ta shige kicin, su Nawal suna falo inda Dadi ya siyo musu abin zama da kayan wasa sai wasa suke. Ammar ne ya shigo falo tuni Dije ta canza fuska ta kau da fuskarta. Ammar girgiza kai ya inda ya nufi inda su Nawal suke ya sa hannu zai ɗauki Nawal. Da sauri Dije ta miƙe ta ɗauki Nawal ta ɗauko shawul ɗinta da ke bayanta ta ɗora ta bisa bayanta.
Sannan ta ɗauki Haidar ƙarami ta bar falon, ko kallon inda yake ba ta yi ba. Fatima cikin tausayi ta bi Ammar da kallo yadda yake bin Dije da kallo. Gani ta ya bi bayan Dije. Dije tana shiga ɗakin kwance Haidar ta yi daga bisa baya, inda ita ma ta fashe da kuka, muryar Ammar ta ji bisa kanta. Dije, me yasa kike ƙoƙarin raba ni da yarana? Dije fuska ta ɗago jiƙe da hawaye, ta ɗago fuska ta kalli Ammar. Kada ka ƙara kiran wannan yaran da naka, domin ba naka ba ne, nawa. Baka haɗa komai da su ba, jininka tare da su, ko ka manta ne na tuna maka. Don haka yara nawa ne, zan haɗa su da ubansu duk inda yake. Cikin mamaki Ammar ya bi Dije da kallo yadda take mishi magana, can ya ji muryar ta kuma na haɗa ka da girman Allah ka fita daga ɗakin nan. Ba na son ganinka, ganinka zai ja na yi aikata wani abu. Mahaifanka sun min halacci, don haka ka fita daga ɗakin nan. Ko kuma na fita daga ɗakin, ba nawa ba ne. Ki yi haƙuri Dije, zan tafi amma. Ammar, kada ka furta min komai, ba na buƙatar ji. Ammar juyawa ya fita, tun kafin ya ida fita Dije ta jawo ƙofar ta rufe. Falo da Dadi yake zama in za ya yi wani taro ne zaune, Mami kusa da shi. Sai Haidar da yau ya dawo garin, sai Ammar da ya sa Fatima ta kira mishi Fatima. Suka taho tare da Dije. Zama suka yi inda Dije ta zauna kusa da Mami. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sake haɗa mu wannan falo wanda lokacin Haidar kawai babu. Dadi kallon Haidar yi, Haidar, za ka iya yi ma Khadija bayanin yadda ka haɗu da ita? I Dadi, bismillah. Haidar gyaran murya ya ɗago fuska ya kalli Dije da shi take kallo, shi ma kallon ta yi tare da fara magana. Daga lokacin da ya banke Khadija da irin rayuwar da suka yi tare da zuwa haihuwar twins har ya zuwa da ya kawo ta nan, bai san sun san ta ba. Dije kallon Haidar ta bayan ya gama ba da labarin, hawaye ne suka wanke mata fuska. Wata ƙaunar Haidar ta ji tana bin jikinta. Ƙura mishi ido ta yi, muryar Dadi ta ji yana magana. To Khadija, kin ji komai kenan, kin ji matsalar da kika haɗu da ita, Allah ya haɗa ki da Haidar. Dije miƙewa ta yi ta matso kusa da Haidar, durƙusawa ta yi ƙasa tana kallon Haidar. Hawayen da take zubarwa sun ƙi tsayawa. Haidar miƙa Dije hankicif ya yi, girgiza kai ta yi, cikin kuka ta fara magana. Godiyar da zan maka ba za ta biya maka abin da ka yi min ba da taimakon da ka yi min a rayuwata. Ban san me zan ce maka ba. Kada ki ce komai, kin ji ƙanwata, ki bar zubar da hawayenki. Kin ji, ko shi ne zai sa na yi farin ciki. Zan bari in har hakan zai sa ka farin ciki. Ammar ji yake wata hajijiya na ɗaukar sa tare da tsananin kishin Haidar da yake ji. Miƙewa ya bar falon babu wanda ya tsaye da shi, yana gab da fita ne ya ji muryar Dadi. Ina son kafin gobe ka rubuta ma Khadija takardarta, don gobe insha Allah zan kai ta wajen iyayenta. Kuma ina son ka shirya mu je tare, je ka ina jiran ka. Maido hankalinsa ya ga Dije, ki fara shiryawa, gobe za ki ga baffanki da innarki. Dije duk da kukan da take sai da ta ji ta cikin farin ciki. Haidar, kar ma tare za mu je, kuma ina maka tabbacin da za ka haɗu da farin ciki mai ban mamaki. Ina son in kana da wani abu da kana ƙarami ka taho min da shi gobe. Shi kenan Dadi. Kowa ya je, kowa ya fara shirye-shirye. A haka taron ya watse, Dije fuskar ta cike da farin ciki. Ammar yana shiga faɗawa ya bisa gado tare da dafa ƙirjinsa da yake ji kamar ya fito. Washegari ƙarfe 9 na safe. Su Dije sun ɗauki hanyar tafiya inda cikin babbar motar Dadi suka tafi. Sai Ammar da Haidar da Fatima da ke cikin wata motar. Fatima da Haidar ne ke fira sama-sama, Ammar kuwa kamar babu shi a cikin motar. Har Allah ya kawo su ƙauyen. Ƙarfe 12. Babu inda aka yi wa tsinke sai gidan su Dije. Ai Dije Dadi yana gyara fakin ta buɗe ta fito ta ruga ciki, tun daga soro Dije ta fara kiran Inna da Baffa. Hango Inna a kicin ta yi, Inna ji ta yi an rungume ta ta baya, "Inna ta, Inna ta." Dije, ke ce ko mafarki nake? Inna, ni ce, ba mafarki kike ba, Inna ta, ina Baffa? Ya je ya dawo. Muryar Mami ce ta shigo, a Khadija, ashe tare kuke, maraba, sannunku da zuwa. Mami cikin fara'a ta amsa ma Inna. Mami, ina su Dadi? Suna waje. An bar su waje Khadija, je ki ce musu su shigo. Inna ɗaki ta shiga ta ɗauko ƙatuwar tabarma ta shimfiɗa hijabi ta ɗauko ta saka sannan ta fito. Muryar su Dadi ne suka shigo, Haidar ƙarshen shigowa shi da Fatima. Inna ɗagowa ta tana musu sannu da zuwa. Idon Inna ya kai ga Haidar, haka shi ma, baki ɗaya suka ji gabansu ya yi matuƙar faɗuwa. Inna gabanta ya faɗi, haka shi ma Haidar gabansa ya faɗi. Inna ƙura ma Haidar ido ta yi, muryar Dije ta ji. Inna da sauri ta dawo hankalinta ta kalli Dije. Inna, kin san shi ne? Inna murmushi ta yi kawai, da sauri ta fakaice su ta goge hawayen da suka zubo mata. Sun riga da sun gani. Dadi murmushi ya domin yana ganin hasashensu zai tabbata.
Shi ma Haidar komawa ya zauna domin wata ƙaunar Inna ya ji wadda ko Ummu Hafsa bai yi ma ita ba. Dadi kurɓar ruwan da aka kawo musu ya yi. Sallamar Baffa ce ta ratsa tsakar gidan, ai Dije ba ta bari ya ida shigowa ba ta miƙe, Baffa na. Dije, na'am Baffa. Allah abin godiya, lalle godiya ta tabbata ga Ubangijin da ba shi da abokin tarayya da ya bayyana ki. Dije murmushi ta yi tare da ƙara riƙe hannun Baffa. Baffa, tare muke da su Dadi. Masha Allah, mu je to. Dije riƙe hannun Baffa ta suka ida shiga ciki. Marhaban Alhaji Kabir, sannunku da zuwa. Idon Baffa ya kai ga Haidar da ke gaida shi, ƙura mishi ido ya yana kallon sa. Haidar shi ma kallon Baffa yake, muryar Dadi ta katse su. Malam Abdullahi, ka zauna. Baffa tabarmar da ke kusa da Inna ya zauna, Dije tana biye da shi tamkar wani za ya ƙwace mata shi. Dadi ruwa suka sha masu sanyi wanda aka kawo musu cikin tulu tare da damammiyar fura da ta ji kindirmo. Ammar kam kafa kai yayi ya sha. Yau duk wani ƙyama da yake ji in ya zo ƙauye ya rasa ta. Tunda Dije ta dama furar ji ya yi tamkar an zuba wani abu mai ƙara ɗanɗano a cikin furar. Malam Abdullahi, ka san kai abokina ko na ce aminina. Domin duk ƙauyen babu wanda na yarda da shi kamar amintarmu ce ta sa muka haɗa zuri'a da kai. Inda Allah ya albarkaci Khadija da haihuwar yara biyu, mace da namiji. Kafin na ce wani abu ina son gabatar da wani abu ko na ce ɓoyayyen lamari. Wanda zai bayyana yau insha Allah. Naja'atu, ba ni Haidar ƙarami. Mami miƙa ma Dadi Haidar ƙarami tai wanda har ya yi bacci tun a mota. Dadi amsar Haidar ƙarami ya yi ya miƙa ma Baffa. Baffa ƙura ma Haidar ƙarami ido ya yi, Inna da ke gefensa kuwa duk dauriyarta tana son kada hawayen fuskarta su zubo sai da suka zubo. Saboda kamannin Gadanga da ta gani. Sannan juyowa ta yi wajen Haidar tana kallon sa. Malam, dama da na ce maka Gadanga bai mutu ba yana raye. Halima, ki daina wannan maganar, me yasa kike yawan wannan maganar? Malam, kalli wannan yaron sannan ka kalli wannan, nuna Haidar ta yi. Kuma lokacin da aka haifi Gadanga tamkar wannan, nuna Haidar ƙarami ta yi. Kuma lokacin da aka haifi Gadanga tamkar wannan. Dije da su Ammar fa sun fara shiga ruɗani daga maganganun da Inna ke yi. Dadi kallon Haidar ya yi. Haidar, ba ni abin da na ce ka taho da shi. Haidar zaro hoto ya daga aljihunsa ya miƙa ma Dadi. Malam Abdullahi, za ka iya shaida na cikin hoton nan? Baffa kallon hoton ya yi tare da cewa ai wannan Aliyu ne kawai, kayan da ke jikinsa ne ban shaida su ba. Haidar miƙewa tsaye ya yi tare da kallon Dadi. Dadi, don Allah ku yi min bayani, na kasa gane komai, na shiga ruɗu da yawa. Kwantar da hankalinka Haidar, kaji, ka zauna, ina son ka ba da labarin yadda aka tsince ka. Haidar fuskarsa cike da hawaye ya koma ya zauna, kamar yadda Ummu Hafsa ta ba shi labari haka ya faɗa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.